Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah yau mun zo muku da wani sabon darasi. Shi wannan darasi abin da yake ƙunshe da shi shine yadda za ka sauke bidiyo akan Facebook. Dan da yawa jama'a suna mana ƙorafi akan suna ganin bidiyon da suke son su sauke a Facebook amma ba sa samun dama. To insha Allahu rabbi, kai tsaye za ka shiga Play Store, kai searching na Facebook Downloader. Insha Allahu ka ga shi nan mun riga mun sauke shi kamar yadda kake gani. Za mu yi open nashi yanzu kamar haka. Insha Allah yanzu ga application ɗin nan mun open nashi. Za ka yi allowed nashi kamar haka. Again ka sake allowed nashi. To yanzu gashi nan ya kawo kana. To yana da buƙatar ka ga cewa Facebook browser, browser Facebook, sai ka danna kanshi kamar haka. To yanzu kaga yana neman ka saka masa information naka na account ɗinka na Facebook. In kuma ka riga ka yi setting shi a wayarka, to kai tsaye zai tafi wannan Facebook ɗin. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce maka mobile or mobile number or email address. To yanzu bari mu yi amfani da ainihin damar mu kamar yadda muke gani. Yawwa. Yawwa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan muna ƙoƙarin shigar da information namu domin mu tabbatar mun kawo muku shi baki ɗaya yadda ya kamata, insha Allahu rabbi. Yawwa. To, gashi nan yanzu mun shigar da abin da ya kamata mu shigar. To ya nuna mana cewa wannan password ɗin ba daidai ba ne. Bari mu yi ƙoƙarin gyara shi. 6. To har ila yau bari mu sake gwadawa. A ɗan uwa, kada abin ya baka mamaki ganin cewa mun shigar da email na, mun shigar da password namu ya nuna mana incorrect. A daɗewa muke yi kafin a ce mun yi log out na Facebook namu. A kullum muna cikin amfani da Facebook ɗin, shi yasa wani lokacin za ka iya manta ainihin wani email, ai wani password ne ka saka. Amma insha Allah cikin yardar Allah, in dai account naka ne, ba za ka manta password nashi a ce kwata-kwata ka manta ba, insha Allahu rabbi. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun shigo cikin ainihin wato Facebook account namu kamar yadda kuke gani. To alhamdulillahi, Facebook ya kankama. Kaga yanzu cikin wannan application ɗin gashi mun zo mun shiga Facebook. To yanzu a cikin wannan abun da ake yi, inda za ka ga bidiyo, to abin da za ka yi ƙalilan ne ka ga wannan bidiyo haka ya sauka insha Allah. Bari mu ɗan bincika mu gani ko Allah zai sa mu karo da wani bidiyo domin mu ƙara ainihin wato tabbatar muku da wannan darasi. Yawwa. Muna nan dai har yanzu muna kan bincika mu ga inda za mu samu wato bidiyo. Kamar yadda kuke gani dai har yanzu ba mu yi karo da wani bidiyo ba. Amma dai ba za mu gushe ba muna bincikawa insha Allah har sai mun samu wannan biyan buƙatan da izinin Allah domin mu ƙarasa muku darasinku. A ɗan uwa mai sauraro, ka sani fa ko da yanzu mun duba ba mu samu bidiyo ba, da zaran ka samu bidiyo kana danna kanshi, insha Allah zai baka dama, zai baka option na yadda za ka yi downloading nashi a cikin sauƙi. A babban damuwanka dama shine ka san wane application ne za ka yi aiki da shi. To yanzu ga application nan mun baka, mun kuma yi ma bayani yadda za ka shigar da information naka kuma Kusan in ce a gabanka gashi nan mun shigar da information. To insha Allahu kai ma wannan hanyoyin da muka bi su za ka bi. Kuma muna sa ran dai insha Allahu muna so mu samu bidiyon ma domin mu kammala aikin namu baki ɗaya. Yawwa. Insha Allah. Barka da shan ruwa. Kudin Gombe, Nigeria City, Nigeria. To, ni a bisa dukkan alama na ga bidiyon namu na yau zai ɗan tsawaita. Bari mu ɗan ƙara wasu 'yan mintuna kaɗan wanda idan ba mu samu wannan bidiyo da za mu ainihin wato gwada muku a kai ba, za mu iya dakatar da ainihin wato wannan shirye-shiryen namu. Kasancewar bayani ya riga ya gabata insha Allahu rabbi, amma da son samu ne muna fatan mu ce mun haɗu da wani bidiyon da za mu ainihin tabbatar muku da abin da muka karantar muku cikin ikon Allah, cikin yardar Allah. To bari mu duba link ɗin nan. Shi ne inda aka ce mana link. Bari mu duba mu ga me link ɗin ya ƙunsa. Wani link ne in kana da link ko na design ko na aka saka shi nan. Domin da ba mu samu ainihin wato bari da kuma mu ɗan ƙara bincika Allah ko za mu yi karo da wanda ya ɗora bidiyo. Ga sai mu ji daɗin ainihin wato yauwa alhamdulillah cikin ikon Allah ga bidiyon Malam Barhama Adamu Manda wanda yake tafsiri na 2020. Bari mu ainihin downloading nashi kai tsaye kamar yadda kake gani. Gashi nan ya baka damar da za ka yi downloading nashi zuwa memory card naka kamar yadda kake gani insha Allahu. Ya ce maka SD downloader. To kamar yadda kake gani ko audio downloader ko watching. To yanzu bari mu yi downloading na SD ɗin kamar yadda yake. Kai alhamdulillah, wannan insha Allah wannan darasi na san zai ƙayatar da duk wani mai sauraro da mai kallo a wannan channel na T Kulmatu TV. A kai tsaye dai kamar yadda kake gani yanzu muna downloading na wannan bidiyo na As-Sayyidi Malam Barhama Adamu Damanda. To kaga yanzu download successfully, yanzu ya gama downloading. Kamar yadda kake gani yanzu za mu fita mu bar cikin Facebook, sai mu ainihin komawa cikin wani don mu nuna maka cewa lallai ga bidiyon da muka yi downloading daga Facebook ya koma cikin wayarmu. Kamar haka. To yanzu bari mu shiga ainihin bidiyo da muke da shi. Yawwa, bari mu shiga my pictures. Kamar yadda kuke gani, insha Allahu rabbi muna kyautata zaton za mu samu wannan bidiyo a wannan waje in Allah ya so ya yarda. Idan ba mu same shi ba, muna da hanyoyi daban da za mu bi mu je mu duba a wane lungu ya ɓuya insha Allahu rabbi. Kamar yadda kuke gani ana mu same shi ba. To za mu shiga ainihin cikin file manager kamar yadda kuke gani gashi mun shiga. To yanzu gashi nan za mu duba wajen videos ɗin nan. Ga nan videos 89. Muna sa ran dai a cikinsu in Allah da za mu samu wannan bidiyo guda ɗaya wanda muka yi downloading na As-Sayyidi Malam Barhama Adamu Damanda.
Kamar yadda muke sa rai insha Allahu rabbi. To, bari mu ci gaba da dubawa mu gani kamar haka. Yan uwa, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sai ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda daga mun ɗora wani sabon darasi insha Allahu zai riske ku kai tsaye. Yawwa, bari mu duba dai, kun ce gashi nan muna kan dubawa. To, in na lura ba za mu iya samun shi a nan ba, ko in ce ba za mu iya haƙurin duba shi a nan ba. Kai tsaye bari mu taɓa all file haka. To, gashi nan internet shared store. Kamar shi mun buɗe shi zai ba mu ainihin folder folder. To, kamar yadda kuke gani, ga nan folder ta abubuwa da yawa. To, muna sa ran shi ma Facebook downloader nan mu samu ainihin wato folder nashi, ko in ce folder shi. To, da zarar mun samu ainihin folder na wannan Facebook downloader, to insha Allahu rabbi tamkar mun samu wannan bidiyo da muka downloading ne, kai tsaye za mu gan shi a wannan waje da izinin Allah. To, gashi nan muna ainihin dubawa hankali hankali. To, nan ne dai abun yana so ya tira. Gashi dai har yanzu ba mu yi karo da ainihin wannan folder ba, ba mu kuma ga alaman bidiyon ba. To, amma dai wannan duk ba zai zama matsala ba insha Allahu rabbi. Kasancewar mun san cewa wayan babu memory a kai. To, amma dai insha Allahu rabbi muna kyautata zaton cewa dai bidiyo ya sauka kamar yadda kuka gani. Za mu ci gaba da bincikawa insha Allahu rabbi har Allah ya sa mu ga wannan bidiyo. Sai bari mu duba HD video player, shi ma babu a ciki. Player maker, face scanner. To, har yanzu dai ba mu ga. To, bari mu taɓa downloading ɗin nan. So a nan ma babu bidiyo a nan, sai dai applications. To, lallai dai wannan abu ya ɗan zo da alamun kamar rikitarwa, amma dai bari mu ƙara tsananta bincike. To, babban abin da zai baka mamaki ma shine, kamar yadda muka shiga bidiyo ba mu gan shi ba. Har yanzu dai muna nan muna ci gaba da bincikawa domin yawwa, alhamdulillah, gashi nan kamar yadda kuke gani sunan bidiyon gashi nan an rubuta abokanmu 'yan izala. Bari mu tabbatar muku da cewa yawwa, gashi abokan 'yan izala ku yi afuwa ne ko ku yi mene, gashi nan dai bari mu ainihin buɗe muku ku tabbatar da wannan bidiyo ya sauka. Masha Allah.
Gashi abin da kawai za a dinga zargin sa shi ai dan ba musulmi ba ne yasa ya mana wannan abu. Sannan sai ya zama me? Sai ya zama dukkan su musulmai ne. To kun ga me, mu din ya kamata mu haɗu ne mu gaya musu gaskiya, mu gaya musu gaskiya. Sannan abu na gaba da nake son cewa ƙarƙashin wannan shine, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da ya
To, alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu. Sai a tara a gaba. Insha Allah 'yan uwa, kada a manta da danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, saboda muka ɗora wani tutorial namu, ko in ce muka ɗora wani sabon darasi, sai ka same shi kai tsaye ba sai ka sha wahala ba. Masha Allah, mu kasance tare da ku a shiri na gaba.